Danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar an saki sabon shirin.
Kimiyya da fasaha a musulunci. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci, shirin da kan zo muku a kowace rana da lokaci kamar mai kamata yau a wannan gidan rediyo na rediyon tarayya na Kaduna. Suna na Abba Zayan, kuma tare nake da malam mai mana fashin baki, wato alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi Zaria. Kuma kamar kullum, algatu malam, muna maka barka da zuwa.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, muna mana barka da wannan lokaci da kuma muna fatan jin daɗin sauraron mu insha Allah.
To malam, a wancan sati ka fare mana bambancin taurari da kuma falaki, a inda ka yi dogon bayani akan wannan, an muka zo a cikin iyalan rana, inda kuma ka fara ɗauko mana wato suwaye iyalan rana na, wato wanda suke zagaye rana, wato falakin da ke da kwai. Ka mana bayani akan bambancin falaki da stars, wato taurari, inda ka ce taurari su suke fitar da zafi Da haske.
Da haske.
Shi ko kuma falaki baya fitar da zafi. Har ka bamu misali da duniyar mu da muke, wato duniyar ƙasa. Wannan kai mana bayani akan yawan wannan iyalan ranar wanda suke zagaye rana, kai mana kan duniyoyi daban-daban har guda tara a inda ka zana mana su: Mercury, Venus, da ƙasar da muke, da Mars, da Jupiter, da Saturn, da Uranus, da Neptune, da kuma Pluto. Allah shiga wata malam.
Na'am.
Wannan duniyoyin da suke zagaya duniya rana, idan mutum ya tambaya ina suke kuma menene alaƙa su da rana, yadda suke zagaye haka da rana, kusa-kusa suke koko yaya tsarin Ubangiji ya tsara su?
To, dama kamar yadda muka yi magana tun farko a gabatarwa da za mu shiga wannan fanni, mun ce shine fannin planetology.
Na'am.
To wannan fanni da muka yi magana baya, mun fi ba da ƙarfi a planetology a kimiyyance. Sannan mun yi fassara ta fasaha ta yadda aka samo kalmomin duka da na Larabci da na Latin, wanda shine yake representing ɗin Turanci da ma French.
Yes.
To yanzu za mu shiga wani ɓangare da shi ma mun taɓa faɗan shi baya. Wannan fannin shine astronomy.
To.
Wanda mun faɗi yi ma'anan astronomy can, shine dirasatu tafasilul mawadil fada'iyya.
Na'am.
Wanda shine muke cewa a study of objects and matter on their physical and chemical properties.
Na'am.
To shine yanzu za mu shiga ɓangaren astronomy ɗin.
To.
Wato ilimin yadda waɗannan duniyoyi suke aiki da yadda kuma suke dangantakarsu da inda suke. Misali, mun yi magana akan Udarid, shine Mercury.
Na'am.
Duniyar Mercury. Mun ce duk iyalan rana ne.
Haka.
To yanzu rana 'ya'yanta ina suke?
Yanzu mu ma duniyar mun na iyalin rana.
Eh, duk iyalin rana ne.
To.
Saboda haka ina suke? To ita ranan ta watsa 'ya'yanta wuri-wuri. Suna can suna sarauta, ga ƙasa ita ma tana sarautanta a nan ƙasa misali.
Kenan bayan Big Bang, ita ma rana daga Big Bang ta fito.
Eh, daga Big Bang ta fito.
Da ta fito kuma tana da iyalai.
Tana da iyalai.
Wanda suka fito daga tsatsanta.
Eh, da suke Ba tsatsanta suka fito daga shi ba.
tsatsanta. To yawwa.
Su Allah ya halitta su ne su tafi su yi aiki tare da rana.
Ita. Na'am.
Eh. Kamar yadda Allah ya halitta uba haka Allah ya halitta ɗa ko?
Haka ne.
To saboda haka kamar yadda Allah ya halitta uwa haka Allah ya halitta ɗa ko ya. To Allah ya halicci rana, ya halicci duniyoyin nan da muka faɗa na falakai.
Na'am.
To amma aikinsu za su riƙa yi tare da rana ne.
To na
Kuma za su riƙa samun fawa ɗinsu da tafiyansu da sauransu tare da rana. Su ma za su riƙa gewaya ta ne, suna kewaya ta in an orbital shape.
Na'am.
Ala shaklil madari.
Na'am.
Ta da'ira.
Da'ira.
Eh, to shine yanzu za mu yi magana tunda suna tare da rana. To ina ne ranan take, ina su kuma suke ajiye a wurin?
Yawwa.
Misali Udarid shine Mercury. Duniyar Mercury. Duniyar Mercury dama kamar yadda muka faɗa a baya ita tafi kusa da rana.
Ita.
Eh.
Ta Mercury.
Eh, ita tafi kusa da rana. To.
To amma ka san kilomita nawa ne tsakaninta da rana?
A'a.
Kilomita miliyan 58.
58.
Eh, miliyan 58.
To, wai.
To tana zaune ne.
Miliyan 50.
Eh, kilomita miliyan 58 nisanta da rana. Eh, amma kuma ita tafi kusa da rana duk da haka.
Tsakaninta da rana. Wai, ɗan ɗashi.
Ita ce duniyar Mercury. To dama na gaya maka ai duka suna kewaye rana ne.
Na'am.
Dukkansu waɗannan halittun falakai guda tara nan. To ita ma tana kewaye rana.
Don wani zai ce to ba za su game ba, to kaga wannan ka ba da ansa.
Ba za su game ba. Za mu zo maganan gamewa ɗin.
Yawwa.
Za mu zo maganan shi me yasa ma ba sa gamewa.
Na'am.
Akwai wani abu da ake ce musu centrifugal force da kuma centripetal force.
Na'am.
Alƙuwal jazibiyar dakhiliya da alƙuwal jazibiyar kharijiya.
To.
Za mu zo bayanin su wannan daban.
To masha Allah.
Saboda haka tana kewayawa ta zagaye rana daga inda take. Misali a yanzu yau akwai inda take tsaye, amma tsayen nan tana tafiya. Kamar ka samu da'ira ne. Bari mu ba da misali da dutsen Zuma a Najeriya.
Zuma Rock na Abuja.
Zuma Rock, Eh, na Abuja. Wanda ma bai taɓa zuwa ba in ya kalli takardar naira 100.
Zai gan shi.
Eh, amma tsohon naira 100 ba sabuwar Eh, ba sabuwan ba.
Yawwa, in ce ba sabuwa ba.
Zai ga dutsen. Wani tarin curin dutse ne da za ka iya gewaya shi. Misali in ma mutumin ƙauye bai taɓa gani ba, bai ba abin nan ba, dubi rumbu. In an yi ƙaton rumbu, ka kaddara za a yi rumbu mai cin dami 1000.
Yawwa. Lallai ƙaton rumbu.
To kaga ƙato ne aka yi shi kuma kewayayye a da'ira. To yanda yake a rumbun nan ko yanda dutsen ne yake, to yana juyawa, sai aka sa shi akan wani abu da yake juyawa da kanshi.
Juya shi kan shi rumbun.
Eh, yana kamar abin da ake cewa rawan twist.
Eh, Allah ya gafarta mala.
Saboda haka yana gewayawa ta haka. To in yana gewayawa kuma zai riƙa tafiya.
Na'am.
Yana juyawa kuma yana tafiya, yana juyawa yana tafiya. To haka zai je ya zagaya rana. Kamar ka samu mutum ya je ya tsaya yana abin da ake kira katantanwa. Kanawa suke da wannan lafazin.
Na'am.
Jiri-jiri. Jiri-jiri, katantanwa. To mutum ya zo yana jiri-jiri kuma yana gewaye dutsen Zuma.
To.
Ta haka kaga a hankali a hankali yana juyawa, yana har ya gewayo ya zagayo.
A hankali zai dinga yin kwarkwaro. Na'am.
To haka dukkan waɗannan falakai suke yin marana.
A hankali a hankali.
To to shi wannan Udarit, ita duniyar Udarit mai nisan kilomita miliyan 58 da rana, takan gewaye ranar ta zagaya ta cikin kwana 88.
88 take zagayawa.
Eh, kwana 88.
So sai an kwana 88 wannan Mercury take zagaya rana.
Eh, take zagaye rana.
Kenan jingirin dan karo kenan, a hankali take motsi.
Yawwa, daga inda take kamar yanzu a yau ɗin nan, to in ta tashi kafin ta gewayo to sai ta kwana 88 sannan ta koma inda take daidai.
Sannan aka yi kwana ɗaya su can.
A inda ka ganta. A inda a'a.
Misali kenan.
A'a, kwanan mu na duniya ne mu muke lissafi.
A na ce a can misali namu na duniya kwana 88.
Eh.
Amma a waccan duniya kenan misali juyi ɗaya kenan.
A'a, ba kwana ba ne shi kuma can a duniya.
To me shi kuma?
Eh, shi kuma za mu zo. Za mu zo wajen magana yaushe rana ke zuwa musu, yaushe duhu ke zuwa musu.
Allah shi gafarta To yawwa, to na gane.
Daban shi a wannan.
Na'am.
To tsawon lokacin saurin da take yi na tsawon kilomita nawa take yi?
58.
Eh, a'a.
Miliyan 58 kace. Ba shi ba ne ba kuma?
Eh, saurin ba na ce tana katantanwa ba?
Eh, na gane.
Tana jiri-jiri.
Eh.
To a jiri-jirin kuma tana motsawa tana tafiya.
To.
A wani layi nata da za ta zagaya.
Na'am.
To a wannan daidai tafiyan a kowane sakan tana tafiyan kilomita 48 ne.
A kowane sakan.
Eh, kowane sakan.
Ashe ba ƙaramin sauri take ba.
Ai tafiyan da gudu ne, eh.
Ok, to miliyan 58 tsakaninta da rana ne.
Eh, nisanta da rana ne.
Nisanta.
To amma eh, ita tafiyan tunda ai tana zagaye rana ne, tana tafiya ne.
Ashe tana sauri.
Shi yasa aka ce musu planetos ɗin, planets ɗin, wanderers.
Na'am. Na'am.
Saboda haka to tsawon lokacin da take yi, to duk sakan guda tana tafiyan kilomita 48.
48.
Eh.
To kaga a ce a cikin minti ɗaya kaɗai.
Sai to sai kai 48 so 60.
So 60 kenan. Wai.
Saboda haka kaga in mai kallo yana kallo ai ba ƙaramin tafiya ba ce.
Ba ƙaramin ƙwarai ƙwarai da gaske.
Saboda haka abin da take yi kenan. To wannan duniya haka za ta yi wannan tafiya, tana juyawa tana kuma motsawa tana tafiya har ta kewaye rana.
Amma duk da haka sai ta 88 ta cike wannan da'irai.
Eh, amma sai ta kwana 88 sannan ta zagayo inda da take da'ira ta ciki.
Na'am.
To sannan sai duniyar Zahara.
Na'am.
Venus.
Venus.
Eh, Venus. Ita kuma ita take baya.
Ƙasan Mercury.
Eh, wato baya ga rana.
Na'am.
Ba take kuma bayan Udarid, Mercury. Ka san mun ce ita Mercury kilomita miliyan 58 ne tsakaninta da rana.
58. Na'am.
To ita wannan Venus tsakaninta da rana, nisanta da rana kilomita miliyan 108 ne.
108.
Eh.
To.
Kilomita miliyan 108.
Na'am.
Sannan ita kuma kafin ta zagaya rana za ta ɗauki kwana 225.
225.
200, kwanaki 225, eh.
To.
Kwanakinmu na duniya.
Na duniya.
Na da zaka yi wannan matashi.
Na yi wannan,
Eh, kwanakinmu na duniyar ƙasa.
To.
Domin kwanakin Kwanakin duniyar Mercury daban, kwanakin duniyar Venus daban, kwanakin duniyar ƙasa shine muke lissafin don mu muna ƙasan ne shi yasa.
Yawwa. Yawwa. Venus.
To kwanakin duniyar ƙasa.
To.
Ai kwanakin duniyar wata ma daban, sai mun zo bayanin wata shi ma za mu je ga wannan. To saboda haka cikin kwana 225.
Na'am.
Kuma saurinta da take tafiya, tana juyawan tana kuma tafiya, kowane sakan ɗaya tana tafiyan kilomita 35.
To, 35.
Eh, kilomita 35.
Per second.
Eh, per second.
To.
Sai duniya ta uku.
Na'am.
Duniya ta uku ita ce duniyar ƙasa, duniyar mu.
Mu.
Duniyar ƙasa wato Earth, ard, ita ce ta uku. To ita ma ta uku akwai yanda malamai suka tsara suka faɗi irin yanda suka fahimci take tafiyan nan. Irin su Dr. Abdul Halim Muntasir da Dr. Daha Uthman da Dr. Nabil Fahmi Athamman da Muhammad Halafullahi Ahmad a duniyan gabashi kenan.
Na'am.
Duniyan kuma yammaci ga su irin su Newton ɗin nan, irin su Copernicus, akwai irin su Kepler, irin su Galileo Galilei da suka yi bayani.
Na'am.
To abinda suke cewa a nan shine ard, ƙasa, ita kuma ita ce ta uku a nisanta da rana in ana baya-baya. To ita kuma nisanta tsakaninta da
Rana.
rana kilomita miliyan 149,500.
149 da dubu ɗari biyar.
Da Amma a wani lokaci, kaji wannan sai na ce a wani lokaci.
Yawwa, in ce ka ce kuma a wani lokaci.
Eh, dan za a samu lokacin da nisan ya kasa haka ko nisan ya wuce haka.
To. Me yasa to?
Za mu zo a hankali.
To shikenan.
Eh, za mu zo mu bi a haka don mu fitar da su Wannan nashi musamman.
Don mu fitar da su sannan mu dawo. To, na gane. Eh.
To sannan za ta zagaya ita ƙasa, za ta zagaya rana cikin kwanaki 365
Rana. To.
da rubu'in rana.
To.
Kwanaki 365 Da rubu'in rana.
Da 65. Na'am.
Wato kashi 1 bisa huɗu na rana.
Yini. Na'am.
Na kwana guda.
Na'am.
Eh, kwana guda 24 hours.
20, eh.
To kashi 1 bisa huɗu na awa 24 awa nawa kenan?
To.
Awa 6.
Shida kenan.
Saboda haka cikin kwanaki 365 da awa 6 za ta kewaye rana ita ƙasa.
Haka. Na gane.
Nan gaba za mu zo shi ma mu ƙara bayani akan wannan.
Yawwa, eh,
Domin kwanakin shekara za ka ga muna samun kwana 365.
Akwai leap year. Na'am.
Sannan muna samun kwana 366 a leap year. Wanda baɗi in Allah ya kai mu za mu shiga wannan.
Na'am.
Saboda haka za mu zo sai mun zo wajen bayanin wata da juyawan ƙasa da juyawan wata za mu ga irin wannan, wato lunar calendar da Gregorian calendar.
Na'am.
To cikin waɗannan kwanaki za ta yi.
To a cikin per second ita kuma nawa?
Yawa, a sakan kuma tana saurin kilomita 28.8.
To, per second.
Eh, per second. Cikin sakan guda. Saurin da take yi.
Saurin da ƙasa ke yi.
Eh. To waɗancan duniyoyi guda biyu da Mercury da Venus mun faɗe su kawai. To ita duniyar ƙasa tana da ɗan rakiya.
To.
Eh, tana da ita ma ɗanta, iyalinta, amma ɗanta tilo ne.
Wane ne ɗan?
Eh, ai shine ɗan matumburi.
To.
Eh, shine wata.
A'a. Wai wannan ƙasar tamu?
Eh, ai duniyar mu tana da wata.
Tana da wata.
Eh, guda ɗaya ba?
Yanzu ma in ka fito waje za ka duba za ka ga watan.
Duk da yake akwai haske.
Eh, da daddare kuma za ka ga ya bayyana sosai, musamman da yake yanzu ma muna kwanakin haske ne. Tana da wata ai.
Tana da watan da muke amfani da shi.
Eh, wannan watan shi kuma shi ma tasirin shi na tafe da ƙasa ne. Za mu zo bayanin, sai mun zo wajen bayanin wata da yadda Allah ya faɗa.
Da yawan watannin kenan.
Da Allah da ya faɗa ma wata a Alƙur'ani, da yadda kuma malaman duniyan yammaci suka yi magana. To watan guda ɗaya ne na duniyar ƙasa take da shi.
To shi. Eh, na gane.
Sai dai in an bi fassarar mahaukaci. Eh, da yake muna kimiyya da fasaha ne, ko mu dan gangara fasaha mu dan shakata.
Eh.
Ba da labarin?
Ba da ba.
Mahaukaci ne ana kallon wata.
Eh.
Duk mutane masu hankali suka zo suka aikaita dubawa a gani. Ka san ka fito dan siriri ne.
Dan siriri.
Aka kasa gani.
Eh.
Shi kuma mahaukaci yana zaune sai Allah ya nuna mishi, ga masu hankali Allah bai nuna musu ba.
To.
Sai ya taso ya ce me kuke nema ba wata ba? Ya ce gashi nan, duba daidai wuri kaza wuri kaza. Mutane aka yi ta gani, aka yi ta gani, aka ce a'a, kai alhamdulillah, ashe wani yayi lafiya, yayi lafiya.
Wane ya yi lafiya.
An gama ana yayi lafiya, sai ya ce ga ma ɗaya watan nan kuma.
At. To Allah ya sauka.
To watan duniyar ƙasa guda ɗaya ce, guda ɗaya ne.
To.
Amma za mu je inda yake da watanni da yawa. Mu je a hankali.
To yauwa. To shi kenan.
To shine za mu shiga duniya kuma ta huɗu, ita ce duniyar Mars, Murray da Larabci.
Mars. Mm. Mm.
Duniyar Murray kuma ita ma tana da nisa tsakaninta da rana na kilomita miliyan 225.
To 225, 225
Eh, 225 million kilomita take da distance tsakaninta da rana.
million kilometers. Rana.
Eh, sannan kuma tana gewaya rana ita kuma cikin kwanaki 687.
Wai.
Ta sai mun kusan shekara 2.
Sannan ita take.
Eh, sannan ita take gewayawa sau ɗaya in a duniyar ƙasa kenan.
Kuma kaga zafin ranan zai ɗan ragu da.
Eh, za mu zo wajen zafi da sauransu duk ɓangaren astronomy da kuma abin nan ɗin.
Yauwa, eh. To bari mu bari sai an zo.
Duk muna cikin gida guda ne.
To.
Yanzu sa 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 muke shiga kawai.
To na gane.
Saboda haka cikin kwanaki 687 take gewaya rana.
Take kewaye rana.
Eh.
A sakan sau nawa take tafiya ita kuma?
Yawwa, a sakan kuma tana tafiyan kilomita 24 a kowane sakan guda.
To 24.
Eh, kilomita 24 a kowane sakan guda.
Mm, mm.
To ka san mun ce duniyar ƙasa tana da wata guda nawa?
Yauwa, guda ɗaya.
Guda ɗaya.
Eh.
Sai wani mahaukaci ya ce ai ga ma ɗaya can.
Eh.
To shi ya hau duniyar Mars ne ya ce ga ɗayan can. Domin ita duniyar Mars biyu take da su.
To shi. Ita kuma tana da wata biyu.
Eh, ita watanninta guda biyu ne. Duniyar Murray.
To.
Watanninta guda biyu ne.
Allah sarki.
Ba ɗaya ba.
Allahu akbar.
Eh, da wannan mahaukacin ya taɓa zuwa duniyar Mars sai mu ce to can ya je.
Kila can ya gano. Na'am.
Saboda haka watanni guda biyu take da su.
To.
To sai duniya ta biyar.
Mm.
Duniya ta biyar ita ce duniyar Mushtara.
Na'am. Jupiter kenan ko?
Eh, Jupiter.
Na'am.
Jupiter kenan number 5.
Na'am.
Ita Jupiter ita kuma nisanta tsakaninta da rana kilomita miliyan 779.
Rana. Wai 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 wai, 700.
Da 79.
Wai. Allahu akbar.
To kafin ta tafi kuma har ta zagaya rana.
Eh.
To sai ta shekara 12, shekaran ƙasa. Shekaran duniyar mu ta ƙasa.
Shekara sha biyu
Eh, shekara 12.
kafin ta zagaya.
Eh, kaga idan aka haifi yaro yau kafin ta zagaya sai in zai yi karatu sai ya je har ya kai shekaran shiga firamare ya gama, so sannan za ta zagaya shekara 12.
Sai ya shekara 12. Sai ya kai shekara 12. Ya shiga secondary. Eh. Wai.
Sannan za ta zagaya ranan ta kewaya ta. To sai kuma saurinta a sakan, eh.
Per second. Eh, saurinta. Eh.
Saurinta kuma tana saurin kilomita 13 a cikin sakan guda.
13 kilomita.
Eh, eh, kilomita 13.
Ok.
Kaga saurinta ita bai kai na
Bai kai na Mars ba.
Mars ba.
Mm, ya ragu.
Eh, to amma fa ta fi Mars girma.
Ita kuma.
Eh, ai wata rungujejiya ce.
To.
Ƙatuwa ce ita duniyar Jupiter. To sannan ita kuma tana da watanni.
Ita kuma.
Eh, ka san nan Mars mun ce guda biyu ne.
Guda biyu.
To ita 15 take da su.
15.
Eh, 15.
Babban magana.
Kaga wancan mahaukacin na sai ya ƙara cewa ga ma wani watan can.
Ga ma wasu watanni nan.
Ga ma, eh, ga ma wasu. Ita 15 take da su.
Wai.
To wannan ita ce duniyar Jupiter, wato duniyar Mushtara Ita ce ta biyar.
Jupiter.
Sai duniya ta shida. Duniya ta shida ita ce duniyar Zuhal. Zuhal wato Saturn.
Saturn.
Ita duniyar Saturn ita kuma tana da nisa tsakaninta da rana.
Na'am.
Tana da nisa tsakaninta da rana.
Nisanta.
Yaha, to nisantan shine kilomita 1,417 amma na miliyan.
Up. Wai.
Wato kilomita miliyan 1,417.
417.
Wato nisan kilomita biliyan 1 da miliyan 417. Nisanta kenan da rana.
Nisanta kenan.
Eh.
Ita da rana.
Eh. Sannan ita kuma tana kewaye ranan.
A shekaru nawa?
Eh, a shekaru 29.
Wai. Sannan za ta gewaye ɗaya.
Eh, da wata 6. Shekaru 29 da wata 6.
Da wata 6.
Eh, shekarun ƙasa kenan na duniyan ƙasa.
Na duniya.
Eh.
In an haifi yaro kaga sai ya ma gama university.
Yawa, in an haifi yaro kafin ta zagaya ta gewaye rana sai ya shekara 29 da wani abu. Haka in ya saurin aure da ya yi aure, in ma yarinya ce kila ta yi auren har ta haihu, kila shi ma ya haihu.
Shi ƙwarai da gaske.
Sannan ta kewaye rana sau ɗaya.
Allahu Akbar.
To ita ma tana da saurin tafiyan da take yi na juyawa.
Na juya.
Eh, shine kowane kilomita ɗaya, ai kowane sakan ɗaya tana tafiyan kilomita 9.6.
To, 9.6 shine saurinta.
Eh. Shine saurinta. To ka san mun ce duniyar Jupiter tana da watanni 15.
Watanni 15.
To ita ma wannan tana da watannin.
Nawa ne ita kuma?
Ita tana da watannin guda 10 ne. Ba su kai 15 ɗin ba.
Allah sarki. To ba su ma kai 15 ɗin ba.
Eh, Saturn ba? Watanninta guda 10 ne.
To
Suna kewaye da ita.
suna nan tare da ita.
Eh.
Mercury ba ta da shi.
Mercury ba ta da shi.
Venus ma babu.
Venus ba ta da shi.
Sai ƙasa da nan ne aka fara samu.
Eh, wato Uɗarid da Zahara kenan. Eh, nan ne aka fara samun watanni. Za mu je wata duniya ma da ba ta da shi ɗin.
To yanzu sai ta bakwai.
Eh. To sai duniya ta bakwai.
Uranus.
Duniya ta bakwai ita ce Uranus da Larabci. Suna ce mata Uranus. Uranus ita ce Uranus.
Na'am.
Wasu ma Uranus ɗin suka ce Uranus ɗin ne. Saboda haka ita ce duniya ta bakwai. To ita kuma tana nesa da rana da kilomita miliyan 2,000
Miliyan 2,000.
Da 851, wato nisan kilomita biliyan 2 da miliyan 851. Sannan kuma ita kuma tana kewaye rana cikin shekaru 84.
Allahu Akbar. 84.
Eh, ka gani da kai tun da aka haife mu har yanzu ba ta gama kewaye
Wata kewa. Allahu Akbar.
ba ta gama kewaye rana ba. Shekara 84.
84. Allahu Akbar. To saurinta fa?
To saurinta kuma shine tana tafiyan kilomita 6.3 a sakan guda.
To. Tana da watanni?
Eh, tana da watanni.
Nawa?
Watanninta ai guda 15 ne.
Ita ma?
Eh, ita ma tana da watanni guda 15.
A'a. 15.
Uranus ba.
Sai ta takwas algatu mala.
Aha, sai ta takwas. Ta takwas ita ce Neptune, duniyar Neptune.
Na'am. Eh.
Ita kuma duniyar Neptune tana da nisa ita ma tsakaninta da rana. Shine nisan kilomita miliyan 4,500.
4,000, miliyan 4,500.
Da 500. Eh, wato kaga kilomita biliyan 4 kenan da miliyan 500. Nisanta da rana.
Nisanta da rana.
Eh,
Allah.
nisanta da rana.
A'a.
To kuma tana kewaye duniyar rana cikin shekara 165.
165 take kewaye.
Eh, eh, ina jin kenan kila ma a duniya yanzu ba wanda
Bai taɓa ganin haka.
a rayuwar shi ta kewaye rana a wannan.
Ganin ƙwarai. Eh, na'am.
Domin rekod na duniya suna nuna shekarun mutanen da suke dai yanzu a raye mafi yawanci 100 ne da ɗoriya, 100 da girgiji ne ake samu.
Eh. Haka.
Akan kai har ɗari da talatin da muna da wani rekod da aka yi na wanda suka yi na shekara, mutumin da ya shekara 138.
Wanda suka ɗan shiga 100, eh. Wai.
Na duniya. To kaga dai ko dai 160 ne da 50 ne, har yanzu dai da saura.
Kwarai da gaske.
To sannan tana tafiya ita kuma saurinta a kowane sakan ɗaya tana tafiyan kilomita 5.4.
Ok, to kilomita 5 take.
Eh, kamar kilomita 5 da kusan rabi kenan a sakan ɗaya.
Ɗigo huɗu.
To ita ce Neptune, kuma tana da watanni.
Nawa ne ita kuma?
Ita kuma watanninta guda 12 ne.
Ita 12.
Eh.
To.
To sai na tara. Da tara ita ce Pluto. Duniyar Pluto. Ita kuma duniyar Pluto nisanta da rana shine kilomita miliyan 5,864.
Wai.
Eh. Miliyan 5,864. Wato biliyan 5 kenan da kilomita miliyan 864. Ita kuma tana gewaye rana cikin shekaru 248.
248.
A duniyar bu ta ƙasa, lissafin kwanakinmu na duniyar ta ƙasa da shekarunmu na ƙasa.
Wai.
To sannan Ita kuma tana da tafiyan kilomita 4.8.
Saurinta. Allahu akbar. Alo, per second kenan.
Ba sakan. To wasu suna cewa ba ta da wata. Wasu kuma suna cewa tana da watan guda ɗaya ne.
Ita kamar rana ita ma.
Eh, kamar duniyar ƙasa.
Kamar duniyar ta ƙasa.
Eh.
To.
To waɗannan su ne kawaki falakai guda tara da muka yi maganansu.
To alhamdulillahi. To domin sanin ko akwai halittu a cikin wannan falakai da kuma sanin mahimmanci da yanayi na wannan wurare, sai in ce sai a tara sati na sama idan Allah mai kowa mai komi ya kai mu, a inda za mu kasance tare da alkali Dr. Lawal Sil Abdullahi, wanda zai ci gaba da yi mana bayani akan wannan falakai da kuma abubuwan da suke ciki, duniyoyi guda tara da ya fitar da su. Za mu sake bin su ɗaya bayan ɗaya domin sanin yanayinsu da wasu abubuwa wanda zai taimaka mana. A nan ne za mu yi godiya ga Allah da shi kuma alkali da aka samu lokaci da zarafin da aka kasance tare da mu. Allah ya sa mu dace. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske.
To madalla, Allah ya taimaka mana. Jama'a, assalamu alaikum.
A madadin Ahmed Alhassan Dan Kurmi da wanda duk suka taimaka wajen kawo muku wannan shirin, ne naku Abba Zayani ke cewa Allah shi ba mu alkhairi, amin.